Za mu ga mutane sun yi wani abu, za mu zauna mu ta zagin su, muna judging ɗinsu. Amma wai sai ka ga wannan mutumin da yake judging ɗinka ko wannan da kake judging, abin nan da kake judging ɗin shi a kai, kai ma ka taɓa yin irin shi, ko kuma a lokacin nan ma kana kan yin abin nan. Amma saboda butulcin ɗan adam, saboda lack of self awareness, saboda rashin tunani mai zurfi, sai ku ga cewa mun haye mun dinga zagin mutane, mun hito muna surutu, mun ai hali ba kyau, ai wancan, ai wancan. Sai mu manta cewa muna wannan halin mu ma, ko kuma mun taɓa yin wannan halin. Ko kuma nan gaba mu ma inda a ce mu muka ga kanmu a cikin situation ɗin nan, za mu iya yin wannan abun ko kuma za mu yi abin da ya yi wannan. Kafin mu yi judging ɗin shi, mu fara tambayan kanmu. Anya kai ka cika? Anya ka taɓa yin wannan abun a baya, ko kuma kana kan yin wani abu da ya yi makamancin wannan kai ma? Akwai wani mistake da ka taɓa yi a rayuwarka? In kai ne kake a inda mutumin nan yake a rayuwar da yake da inda ya samu kanshi, kai ma anya ba za ka yi irin abin nan da yake yi ba ko kuma ma mahiyin shi? Muna saurin tsallakewa mu zagi mutane, amma mun mance mu ma ɗan adam ne. Zai iya yiwuwa abin da kaga wani yayi kai za ka iya yi ko kuma wanda ya yi shi. Yi aiki a kanmu. Assalamu alaikum. To a kullum dai ina tuna mana mu kula da lahiyar ƙwaƙwalwarmu, mu nemi ilimin emotional intelligence, kuma mu nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a ko da yaushe.